الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعاءنا. Alhamdulillah, a wannan yammaci na Laraba, yau zai zama muna nawa ga wata? Muna 5 ko 6 ga wannan wata mai albarka na Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da ranar 25 ga wannan wata mai albarka, watan March, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaihi salam. Lallai muna cikin March, dan zafin da ake ya nuna March din ana macin da kyau. Allah ya sa mu ga wucewan wannan zafi lafiya. Allah ya ba mu dukan alkhairin da ke ciki, Allah ya kare mu daga dukan sharrin da ke ciki. Kamar yadda muka ce, akwai littafanmu guda biyu, Wuturiya mun kammala, akwai Mizanul Hikima da Alfiqhu al Mazahib al Hamsati. Muka ce za mu jingina karatunsu na wata 3, ba wai an daina kwata-kwata ba. Abin da yasa za mu jingine saboda muna son mu dan yi nisa a ishiriniya, sannan kuma muna son ya zama Alhamis da Juma'a tafsirin Alƙur'ani za mu yi, don ya zama mun kammala tafsirin Alƙur'ani kamun wannan wata 3 na wannan shekarar na Musulunci ta ƙare, insha Allah, in muna raye. Allah ya datar da mu. To wannan littafi da muke karantawa na ishiriniya mun yi baiti 5, za mu tashi akan hawa, amma za mu maimaita alaisal ladhi hazal mafahira. Wannan littafi na ishiriniya littafi ne wanda yake na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma kamar yadda muka sha faɗa, shi yabon manzon Allah wani abu ne wanda Allah ya ba shi daraja fiye da duk yanda ake tsammani. Allah da kanshi yana magana akan darajojin manzon Allah a Alƙur'ani. Akwai wani daga cikin malamai da mutumin ƙasar Misra, Shaka Muhammad Juma'a, yake cewa Alƙur'ani yana da aya 6,000 da wasu abubuwa a sama. A cikin aya 6,000 nan, fiye da aya 1,600 sun yi magana akan darajojin Annabi ne kawai. To kaga in ka ɗauka za ka iya cewa ka ɗauki tun daga Bakara hakka kusa a Araf, inda za ka duba yawan ayoyin ne, maganan manzan Allah ne kawai da darajojinsa da falalolinsa. So da haka shi manzan Allah sallallahu alaihi sallama shi ne addinin da ake kira musulunci, domin kana cire manzan Allah to babu maganan musulunci. An fahimci Hausa? Idan kana maganar uluhiyya ne, wala in sa'alta wa man halaka samawati wal ardi la yaqulunna laha. Da zaka tambaye su waya halicci sammai, waya halicci ƙasa, za su ce maka ai Allah ne. Ai sun sani dama inda ake da saɓani ai akan Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka yabon manzon Allah ba ƙaramin al'amari ba ne. Kada mutum ya ɗauka a to ai wannan littafin yabon Annabi ne kawai. Eh, ai yabo ne da tarihi. Za a gaya maka ya Annabi yayi kaza, me ya faru lokacin da kaza ya faru da manzon Allah. Saboda haka muhimmin abu ne. Allah ya datar da mu. Idan muka duba kissar Hassan, ta ishe mu musan menene yabon manzon Allah. Hassan yana daga cikin mutanen da a farkon musulunci sun wahalar da al'umman musulmi, sun yaƙi al'umman musulmi da baki. Domin yaƙi iri-iri ne, akwai wanda Allah ya hore mishi baki ne da shi ne zai yaƙin, kuma yaƙin da zai da baki zai fi yadda wani ma zai yaƙin takobi. Har sai da ta kai idan akan haɗo kuɗi daga garuruwa a zo a kawo mishi, a ce to wannan satin an ji labarin wasu waɗanda suke so su bi Annabi za su zo su zauna. Kai wasu matso kusan nan ne, wasu waɗanda suke so ka zauna ta nan bayan Malam Ibrahim, yawwa, kuma yawwa.
Waɗanda suke so su ga manzon Allah ko suke so su bi addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suna so za su zo Maka. Saboda haka ana so Hassan bin Sabit ya shirya wasu waƙe na zambo ga Annabi, saboda Allah ya hore mai wannan. Har ta kai ga cewa wani lokaci ya maganganu marasa daɗi akan Alƙur'ani, ya akan manzan Allah, bayan dama yana yi akan Allah. To kamar yadda malaman tarihi suka ce, fa a hadara damahu, sai aka ce to jininsa shikenan ya halasta yanzu, ya ci mutuncin Annabi, ya ci na Alƙur'ani. Labari ya zo ma Hassan, abin da ya faru kenan. Eh, ce to ai ni kuma jiya kamun a gaya mai yau sai imani ya shiga zuciyarsa. Ba wanda yake so irin manzan Allah, kamar yadda za mu zo fakan fasidun ɗin nan. Saboda haka ya zama na wannan abin ya shiga zuciyarsa, yana son Annabi. Kawai sai ya ce bari ma ya tafi Madina. Aka ce kai, an yanke ma hukuncin in an ganka a kashe ka, ce zaka nufi sabon manzan Allah, waɗanda yake a zillatin alal mu'minina a izzatun, su ne zaka je? To zaka kai kanka mahalaka. Waɗannan su ne fa wanda Allah ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kufari ruhama bainahum. Yace sai ya ji wallahi ko zai mutu, shi shauƙin Annabi ya kama shi kawai, ya yi imani abin da ya duk ya yi da na sani. Sai ya rawani irin na buza ya rufe fuskar shi. Lokacin ba gilas balle in ce ya sa gilas, amma ya rufe irin shi kusa kusa, sai ya tafi wurin manzon Allah. Sai da ya isa Madina ya idar da sallah asuba, ko manzon Allah idar da sallah asuba yakan tambayi sahabban shi fassarar mafarki da wasu abubuwa. Saboda haka da ya zo sai ya wuce gidan dan uwan shi, ya tambaya aka kai shi gidan dan uwan shi, ya musulunta. Yana zuwa ka ce manzon Allah ai aka ce mishi ai ya tafi masallaci sallah asuba. Sai ya taho masallaci wurin Annabi. Daga nesa kawai sai aga manzon Allah yana murmushi, saboda duk sahabbai suna fuskanto Annabi, shi kuma manzon Allah yana fuskantar ƙofa. Aga mutum ya zo fuskar shi a rufe, manzon Allah na ta murmushi. Aka rasa me ke faruwa. Yana zuwa gaban manzon Allah, akwai wadda aka sa musa rana zai aure ta, Sa'adu. Kawai sai ce ba na Sa'adu fa qalbil yawma maftunu, ce yau na watsar da Sa'adu ɗin nan, ba na son Sa'adun, ba na son ta, ba ruwana da ita. Yau zuciyata ta jarabtu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana faɗin wannan sai ya warware rawanin shi a gaban Annabi. Duk baradan nan suna nan, Imam Ali na nan a zaune a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shugaban duk baradan. Duk wanda za ka yi magana sahabi wane yana nan, domin lokacin ba a fara tura wasu daga cikin sahabbai wasu ƙasashe ba. So da haka kowa na gaban Annabi, kowa sai yana mamaki wannan kamar Hassan, saboda gari ya dan fara haske amma haske bai zo ba, kowa dago kai. Ya dinga waƙe manzan Allah, ya kuma fara yi ma manzan Allah abin da mawaƙa ke yi. Dama mawaƙi in ya zo kamun yabe ka, ko kuma in ya yabe ka, ko in yana yabanka ko bayan yabanka, to sai ya hada da kushe maƙiyinka. A shi ma ɓangaren yabo ne. Yawa, ai sadiqil aduwu aduwun, abokin maƙiyinka maƙiyinka ne. Aduwul aduwu kuma maƙiyin maƙiyinka sadiqun masoyinka ne. Zaka ringa so idan yi nasara. In ka tambayin ƙwallo su za su baka labari. Idan wani kulob ɗin ƙwallo suna faɗa da wani kulob ɗin ƙwallo, to duk ran da kulob ɗin da suke faɗa da shi ɗin ya haɗu da wani kulob, ba su ma san sunan kulob ɗin ba, to sun fi son wancan ya ci wannan da suke faɗa. Saboda haka kawai sai ya fara cewa la tu'khuzanni bi aqwalil wushati wa lam aznib walau kasarat fiyal aqawilu. Ya Rasulullahi, kada ka kama ni da laifin maganganun masu yada jita-jita, ko da ko magana ta yawaita a kaina, ya Rasulullahi, kaka kama ni da wannan laifin. Yace saboda ai ya Rasulullahi kai innar rasula lanurun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Yace ya Rasulullahi, kai ne fa takobin Allah wanda Allah ke zartar da duk abin da ya so yanzu da kai takobin. Manzon Allah sai ya tashi ya ɗauki a baya shi da ya zo kan wannan baitin, ya fawa manzon Allah ya baitittuka, ya soki waɗanda suka ringa aibata shi, ya yabi Annabi. Yana zuwa nan sai manzon Allah ya cire a bayarsa ya yafa masa. Manzon Allah ya ce man sarraha, wanda duk yake buri ko yake fatan an yara ya ga rajulun mutum ɗaya ko kuma ahadun ɗaya min ahli janna daga yan aljanna, fali yanzur ila Hassan haza, ya kalla Hassan, gashi nan aljanna ne. A lokacin fa bai ma shiga musuluncin ba, amma ya riga ya sallama wa Annabi, ya ce innar rasulu, haƙiƙa Annabi, Ya yadda da annabi kenan. Dama akwai uluhiyya, ya yadda cewa sama da ƙasa Allah ya halitta. Lanurin annabi haske ne yustada ubi, wanda ake ɗisa haskensa a yaɗa ko ina. Muhannadin kuma takobi ne ga yama jini na wuce min suyufin lahi musululu, aka ce dan aljanna ne. To ina ga kuma wanda yana cikin musuluncin ya ba annabi. Hassan har yakan manzan Allah yakan sa a kira Hassan, sai ce yi min tsofaffin waƙoƙinka. Sai fashe da kuka ya ce ya Rasulullahi, kaman baka yafe min laifin da na maka ba. Sai manzan Allah ya ce a'a, ba ina nufin tsofaffi waɗanda ko ka soke mu kai mana zambo ko kai mu Qur'ani ko na ba, ina nufin tsofaffi waɗanda kai a lokacin a maka irin ko na yaban wata ko wani abu haka. To sai ɗan rera wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ka san su mawaka haka suke, Allah ya hore ma wasu daga cikin su irin waɗannan hikimomin, sai su faɗa abu ma ya tabbata. Wanda yake ganin malami ne ya faɗa bai tabbata ba. A nan Zazzau 1959 a September, sai Shata ya zo a jirgin ƙasa, ya sauka a Zaria, zai wuce Lagos ya je wani wasa. Sai ya biya gidan iyan Zazzau na lokacin, Alhaji Muhammadu Aminu, hakimin Sabon Gari, ya gaishe shi. Yana zuwa ko aka yi sa a Sarki Aminu lokacin yana iya ya fito, ya faɗi ya gaisuwa. Sai ya ce a'a, Shata daga ina? Ya ce Allah ya taimake ka, ai daga ƙaura nake, ƙauran na moda. Sai ina? Ya ce na tsaya in gaishe ka, zan wuce Lagos. Lagos? Ya ce eh. Ba za ka tsaya ba a ɗan huta tukuna sannan a wuce? Ce a ran kai dai, ni na zo na gaishe ka ne kawai, kuma ba za mu ƙara haɗuwa da kai ba, haɗuwan mu ta gaba kana sarkin Zazzau za mu haɗu. Duk waɗanda suke gurin kowa ya murmushi, irin kamar ana ganin Shata kawai ya faɗi magana ne. Ya ce to bari a ɗauko ma riga da kaza. Ce ranka dai, ba a cewa a mai da kyauta baya, amma Allah ya taimake ka, ka bari in na dawo kana sarki sai a mun fiye da wanda za a mun yanzu. Sarki Aminu ce to shikenan, amma ko na tikitin jirgi na baka ko? Ya ce to shikenan kai dai, na gode. Ya ansa, ya gode, ya tafi abin shi. Babban bawan Allah ne fa Shata. Mutane suna auna wasu abubuwa da ke faruwa ko wani abu da ya faru, wannan kowa a rayuwar shi wallahi yana da irin nashi kuskuren. Ni akwai abubuwa da yawa na sani na Shata, na nuna cewa Shata akwai wani aminci da Allah ya mushi. Saboda haka Shata ya tafi Lagos. Allah ya shirin Malam Jafaru. An yi wannan abun kamar yadda tarihi ya zo ranar Talata. Shata isa Lagos ranar Alhamis, Juma'a sai Allah ya shirin Malam Jafaru. Shata yana tunanin wata Juma'a zai biyo jirgi ya dawo. Kamun wata Juma'an Allah ya sa an zaɓi sarkin Zazzau Muhammadu Aminu ya zama sarkin Zazzau. Shata yana zuwa bai fara bai ce kowa komi ba, kawai sai ya tambaya. Akwai shan talala da ya ce ƙarfe nawa sarki ke fitowa? Sha sarki na fitowa da la'asar, ya dan zauna a rumfa wuri kaza. Kai ce to shikenan. Daidai la'asar kawai sai Shata ya sa makaɗan kalangun shi aka fara kiɗa. A cikin waƙa sai yana ma sarkin Zazzau Aminu waƙa. Ya ce dodo na Sardauna na Ahmadu mai shirin daga mamma. Ya ce sa'an da kake iyan binni, da na zo zan wuce binni, na shigo na ce maka za ka zame sarki. Ya ce suka ce zancen giya ne ma. Ya ce to yau ga zancen giyan ya zo daidai da na malamin birnin Zazzau. To so da haka akwai wanda a waƙa ma Allah zai ba shi baiwan abu da yawa. Na ji hirar da aka yi da wani daga cikin makusantan shi, kujerar farko da aka ba Shata na zuwa aikin haji, akwai wani Alhaji Haru Dan Kasim a Kano, ta hannun shi kujerar ta zo. Sai Shata ya ce wa mahaifin shi ya je wurin 1950 wani abu ko 51 ko 52 wuraren haka. Shikenan aka gama komai, sai ya ce ma baba, ya ce baba eh za ka je fa, amma can za ka rasu, wallahi ba za ka dawo ba. Saboda haka in kana da wani wasiya da za ka mana da duk wanda abu za ka faɗa, ka faɗa ma kowa. Kuma haka aka yi. Ranan Arfa a Muzdalifa da daddare baban Shata Allah mai rasuwa. Saboda haka akwai waɗanda Allah ya ba su baiwa. Me yasa Shata ya samu wannan baiwa? Ya tsaya ya ce na tsaya ga Annabi Muhammadu, roƙon da nake a gurin Allah nan a duniya ko a lahira, Allah sa mu ga Annabi Muhammadu. Ya ce kowa ya tsaya zuciya guda a guri nasa Annabi Muhammadu, ya ce wallahi baya taɓewa a duniya, baya taɓewa a lahira, mu dai tsaya ga Annabi Muhammadu. Don ka tsaya ga Annabi Muhammadu wallahi ba za ka taɓe ba. Mala ya ce alaysa allazi hazal mafahira wal ula bima nassa min ayil kitabi wa matala wa anna yudana fi makani fil makani alladhi itala atammul wara ja'an wa abharuhum hula lahul madahu yujla wa shafa'atu tubahu. Alaysa allazi ce ba shine annabin nan da hazal mafahira ya tattara dukkan wani abu na takama. Haza kaga ainan ha ƙarami ne ba ha babba ba. Idan ka ce haza da ha ƙarami wannan kenan.
In ka ce haza da la da ha babba da ha ƙarami, ana nufin tattara abu irin wannan kenan. Idan ka ce haza da ha babba, kana nufin wannan kenan. Saboda haka anan alaisal lazi haza, shin ba shi bane wannan da haza ya tattara almafahira, duk abin da ke sa wani alfahari shi annabi ya bashi, amma Allah bai, manzon Allah bai alfahari. Duk abin da wani zai alfahari da shi Allah ya ba annabi, amma annabi bai alfahari da wannan. Idan mutum ya tara kuɗi, me zai yi? Alfahari. Innamal hayatu dunya la'ibun wal lahwun wa takasurun. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da kuɗin suka zo da yawa, lokacin ya fi kaskantar da kanshi, sai ya karar da su kaf, sannan ce al'anas tare yanzu na huta. Idan mutum ya zama jarumi, gagara kowa yake, saboda ba wanda zai iya tare shi. Wannan zaluncin da Amerika ta ɗauka za ta ma Iran ta tafi cikin ruwan sanyi, ai ta ɗauka saboda ta zama 'yan sandan duniya. Netanyahu bakin azalimi, an a cikin shekara ɗaya ya kashe Falasɗinawa 86,000. A 86,000 nan na Falasɗinawa da Netanyahu ya kashe, da makaman da Amerika take bashi, da kuɗin da ƙasashen Laraba suke ba Amerika, ciki mutum 46,000 yara ne ƙanana 'yan ƙasa da shekara 5. A cikin mutum 40,000 ragowa wanda tsinannen nan Netanyahu ya kashe, fiye da mutum 13,000 mata ne tsofaffi. Saura ne akwai samari, akwai 'yan mata, akwai matasa da sauransu. 86,000 Netanyahu ya kashe a 2025 ɗin da ta wuce kawai. Sun ɗauka za su je Iran su yi haka. Wai su ne suke maganan ƙa'ida da doka da kaza, amma bom ɗin farko da suka fara harbawa Iran, makarantar 'yan mata suka harba. A yaƙi na dokar duniya, resolution na United Nation, mace ana yaƙi, soja mace a kama ta, sai dai a tafi da ita a je a tsare ta, amma ba za a kashe ta ba. Soja fa mace, ballantana civilian mace. Amma ka suka yi, sai Allah ya haɗa su da Iran. Kuna ganin kun isa, eh, to shikenan, bari a haɗa ku da azillatin alal mu'minina a'izzatun. Shikenan, yanzu ai suna gane kuransu. Sun ce ai sulhu, ai da saura ya ce a da Allah yaushe aka fara? Ai yanzu ba fara komi ba. Kamar mutum ne zai yi kwalliya, an ɗora ruwa a wuta, bai ma yi ɗumi ba, balle ya tafasa, balle ya ɗauka, balle ya kai bayi, balle ya wanka. Shi a ɗan bari dai mu gurza tukuna. Ya ce yakin nan ya kamata a ɗauki akalla wata 48 ne tukuna yanzu nan gaba, shekara 4 kenan, sai a gani da ku da mu wane ne yake gefen Allah, wane ne yake gefen shaidan. To saboda haka kaga America ta ɗauka saboda ƙarfin da take da shi za ta abin da ta ga dama. Sai Allah ya nuna mata ina zai haɗa ku da waɗanda kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atin kasiratin bi iznillah. Iran ita kaɗai ce ƙasar da duk an zagaye ta ta can gefen Kazakhstan, Kyrgyzstan akwai sansanonin sojojin Amerika. Uzbekistan, Turkmenistan akwai sansanin sojojin Amerika. Pakistan akwai sansanin sojojin Amerika. In ka dawo ta nan Iraki, Kuwait, Bahrain, Jordan, balle Falasɗinu da dama da Isra'il ta je sansani, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Oman, ko ina an zagaye su. Amma in suka cillo makami, ana kiran wai garin ƙasar da Isra'ila ta yi mamaya da sunan wai tana da Iron Dome. Wai suna da, ana kiran shi wai kaman wani rumfa ne na ƙarfe, bayan da za a yi makami ya ratsa. Iran sai ta fito da wani abu, sai ta ɗauko tsofaffin makamai wanda a yanzu a kwamfutocin yanzu ba a san su ba, da su take yaƙin. Tsofaffin makamai ne na da wanda su yanzu detectors ɗin da za su yi detecting makami su yi destroy ɗin shi ba su san su ba. In ta tashi sai ta harbo makamai tsofaffi guda biyar, sai ta aiko sababbi guda kaman uku, sai abu ukun a faffasa, tsofaffin sai su sauka su rusa komi. Amma har yanzu ba wanda ya mutu a Isra'ila, wai duk sai rauni ake samu saboda an iya farfaganda. Eh, ka san ita shi ma'aikata yi Ministry of Propaganda, ma'aikata ce ta shirya ƙarya kawai. Wai an iya farfaganda, mu za a raina mu hankali. Kun ce ai sulhu, kun ce kuma yanzu ba wanda ya mutu. To ku bari ai ta yi mana, tunda su kuna kashe su kullum, wanda kake kashewa ka je ka karasar da shi mana. Wallahi ba su yi nasara akai ba, da izinin Allah. Ni ba ni da shakka akai, ba za su taɓa nasara ba. Walai yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina wallahu la yahdi al.
Ai wallahi in dai mutum azzalimi ne, wallahi babu yanda za a yi nasara kan al'amuransa. Allah ya datar da mu. So da haka manzon Allah shi duk abin da yake na alfahari Allah ya bashi, wanda wasu ke alfahari, amma shi sai ya adalci da wannan. In an zo daga abu an kasa, manzon Allah cif zai daga shi. Inda wanda ke da ƙarfi sai ya fara mallakan mutane da ƙarfi da yaji, amma sai ya zama da cewa shi mai sanyin zuciya ne. Manzon Allah shine Allah ya ba mabiyan da suke mai biyayya ba a taɓa haka a duniya ba. Yana nan a cikin Ashafa ko shi mai Ashafa ya kawo. Wani ya je ya ce, kai ikon Allah, na je Farisa na ga sarkin Farisa a kan karagan mulkin shi a ranan da yake nuna iko. Na je Rum na ga sarkin Rum a kan karagan mulkin shi a ranan da yake nuna ikon shi. Na je Yemen, na je ina ne, ce ban taba ganin mutumin da mabiyan shi suke girmama shi kamar yadda sabon annabi suke girmama annabi ba. Ya ce suka zauna a gaban annabi ka annafi ru'usihim duyurin, kai ka ce tsuntsu ne a kansu sun yi tarko da sun motsa zai tashi. Ladabinsa a gaban manzon Allah. In manzon Allah yana mura, in ya kake jofar ba za ka san inda ya faɗi ba, rububi ake yi. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, amma shi bai sa mai alfahari ba, sai ya sa mai tawalu, ya sanya mai kaskantar da kai, ya sanya mai nuna wa duniya cewa ba kowa ba ne, alhali shine kowan. Fa inna min judika dunya wa darratuha wa min ulumika ilmin lawhi wal qalami sallallahu alaihi wasallama. Bima nasa a wal ula, kuma Allah ya ba annabi dukkan wata ɗaukaka. Duk abin da kake nufi na ɗaukaka Allah ya ba manzan Allah. Bima nasa, da abin da ya zo a nasi, min ayul kitabi, na ayun alqur'ani, wa ma tala, da wanda annabi ya karanta. Wa anna yudana fil makanin ladhi tala, wa anna, ta ina, yudana, za a kusanci, almakanu, gurin nan da allazi itala, wanda ya ɗaukaka, fi, a cikin wannan gurin. Waye isa ya kusanci matsayin annabi na ɗaukakar annabi? Babu. Shi ne wannan hadisin da makaranta a baya, wanda yake cewa an kana son ka ga Kisara a cikin mulkinsa, ka ga Kaisara a mulkinsa, ka ga Najashi a ikonsa, to ka je ka ga Muhammadu cikin sahabban shi. Duk waɗannan abubuwan sun haɗa nan. Wai za ra'aita samma ra'aita na iman wa mulkan kabira. Amma me shine shugaban a izzatun alal kafirina. In an je wurin yaƙi ba sassauci. Ah, to in yayi jifa yanzu, duk abin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Amerika yanzu saɓani ake. Amerika ce ba ita ta harba ba, Isra'ila ce ba ita bace, ana ta abin nan. Shi fa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama jifa yayi. Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Jifan nan da kai san da kai ba fa kai kai ba, Allah ne yayi. Kuma waye jifan? Annabi ne. Amma aikin annabi ya koma abin da yayi Allah ne yayi, subhanahu wata'ala. Saboda haka shine bi ma nasu mana kitabu wa ta'ala wa ana da fil makan alladhi tala atammul wara jahan. In dai alfarma ce cikakka kake nema, to je gurin annabi. Ba wanda ke da alfarma fiye da alfarma annabi, babu, har waɗanda ba masu imani ba. Wata ran wani ya zo ce zai gwada manzon Allah. Ya Rasulullahi, eh, na zo zan tafi Rum. Ce Rum? Ya ce eh. Ce ƙasar su sahibi? Ya ce eh. Ce madalla. Ce ina son ya Rasulullahi ka yi min iso gurin sarkin kamun naje. Akan ba da takarda, sai a kai ma sarki akan cewa ga wana nan nawa ne, kaza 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 kaza. Kamar ni yanzu an san wana nawa ne, sai a zo guri na a ce da Allah in ba da takarda za a je, dan in an je a samu abin da ake so ko a samu kamar masauki ko wani abu. So da haka shi yayi wannan munafiki ne a lokacin. Yayi haka dan ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in nan yana ganin yana da iko, ai a Rum bai da iko. Sai manzon Allah ya ce shikenan, a je a kira Zaid. Aka kira Zaid, ya ce ka rubuta mishi ka ce ina gaida sarkin Rum, ina kiran shi zuwa ga musulunci, kuma ina gabatar mishi da wannan a matsayin ɗaya daga cikin sahabbaina. Aka rubuta, ya je ya tafi. Yana zuwa ya ba da iso, aka je aka kai ma sarkin Rum. Sai ga sarkin ya fito kafa shi ba takalmi. Sai ina wanda ya zo daga gurin Muhammadu nan na Madina? Aka ce gaje, bismillah, zo zo zo. Malam, daga wurin annabi kake da gaske? Ce eh. Ce a'a, in dai daga gurin annabi kake, mu a littafin mu an gaya mana in an gaisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai an kwana 355, shekara ɗaya kenan, wannan hannun yana zubar da turare. So da haka yanzu daga dai sanda ka taho daga Madina ka zo nan, kwanan ka nawa? Ce kwana kaza. Yaushe kuka rabu da shi ya baka takarda? Ya ce lokaci kaza. Ya ce to zo. A ɗauko kwatanniya, aka ɗauko, aka cika da ruwa, ce wanke hannunka a cikin muji. Ya wanke hannu, sai ga turare na tashi. Ya ce eh, lallai daga gurin annabi kake. Shine da ya dawo ya Rasulullahi, daga yau wallahi na bi munafincin nan, Na yi haka domin in gwada in ga shin wai capability ɗin da kake da shi ya kai ko ina. Sai na ga ashe ma ya Rasulullahi, inda mu muke tsammanin ka kai da inda Allah yake gaya mana ka kai, ashe ka wuce nan. Saboda haka manzon Allah shine wanda yake a tammul wara jahan. In dai alfarma ce, to wallahi alfarma annabi ta fita kowa. Wa abharahum hula, in kuma wani abu ne na hali, na asali, na kama kyakkyawa, to ya fi kowanne mai kwarjinin wannan. Lahul madahu, shi manzon Allah shine wanda yake yabansa yujla, ana bayyanawa, kowa za a ta yabansa, yuzharu, ana bayyanawa. Amma wa shafa'atu, ceton annabi fa, to ba wa ɓoye take. Yanzu ta yi kayi ma annabi salati ɗaya, tuntun Allah ya ansa baka aljanna, baka sani ba, an ɓoye, sai ran tashi alƙiyama za ta bayyana. Allah ya datar da mu. Hawa kullu majidin, shi manzon Allah ya tattara dukkan wani abu da ake kira da suna baiwa. In dai majad ne, baiwa, sharafin ɗaukaka, to annabi hawa ya tattara ta gabaki ɗaya. Hawwa'u shine ana daga na aka samu wannan sunan ko Hawwa, ma'ana wanda ta tattara dukkan wani martaba. Yana da wahala ka sami mai suna Hawwa'u ba ta da ƙoƙari, sai ɗaiɗai. Yana da wahala ka sami mai suna Hawwa'u ba ta iya mulki ba. Tana musamman tana budura ta kashe ɗaurin ɗan kwali ta zo na gefe, ai shikenan zaka zo kana ganin kana da kaza, kana da kaza, kana magana tana eh a hankali. Sun iya mulki. Eh, shi yasa ka ji Bahaushe ma me yake ce ma Hawwa'u? Mai Jidda. Garin Jiddan gaba ɗaya tace mai Jiddan. Ka gani? Saboda haka hawa kullu majidin, manzon Allah ya tattara kowace falala. Saboda a tarihi an ce ita sai na Hawwa'u an sauke ta a Jidda ne. Shi kuma Annabi Adamu aka sauke shi a wani gari da ake kira Dakka, a yanzu yana cikin ƙasar Sri Lanka. Da India da Sri Lanka da a haɗe ne, sun yi iyaka yanzu, amma da a haɗe ne sai suka rabu. To saboda haka nan aka sauke Annabi Adamu a tarihi, Allahu alamu. To ita sai na Hawa'u sai ana kiran Jidda da suna garin Hawa'u, mai Jidda, Hawa'u kenan. Yau saboda haka shi manzan Allah hawa ya tattara kullu majidin, dukkan wata baiwa, in dai baiwa ce, dukkan wata ɗaukaka, to annabi ya tattara. Shine aka wannan falalan ne aka zaɓa wa mai suna Hawa'u, ma'ana ita ma ta tattara dukkan wani falala ga baki ɗaya. Wajalalatin, sannan dukkan wata daraja, dukkan wani girma, dukkan wata martaba, to annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu wannan. Wajen akwai girman da ya wuce yanzu wani abu ya faru, misali sai gwamnan Kaduna ko wani babba a cikin gwamnati sai kai ƙara ka wurin shugaban ƙasa, sai ranka ɗewa na fa sai ka ja mai kunne, yana kaza yana kaza, sai ce ni na sa shi. To akwai sauran magana? Babu sauran magana. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi abu, Allah ya ce shi yayi. Wa ma ramaita kadai ta isa, iz ramaita walakin Allah rama, ya isa kadai. Wanne shugaba ne ka taba ganin ya nada wani gwamna ko minista ko kantoma ko ma waye ya ce je duk abin da ka ga dama ka yi, ba za ka taba min laifi ba? In ka ga dama ka ce abu gabas, in ka ga dama ka ce abu yamma, akwai iyaka. Checkmating ma ake. In aka kafa hukuma, sai ai wata hukuma wadda za ta zamanto regulatory commission na wannan. An yi banki, za ka kai musu ajiyar kuɗi, za ka ce to su bankin suna ƙarƙashin bankin ƙasa gaba ɗaya, Central Bank. Kuɗin kuma suna ƙarƙashin NDIC, Deposit Insurance Commission. Kowane banki sai yana da kaza, da zarar baka da kaza za a baka lokaci zuwa kaza, in babu sai a liquidating bankin. Ka gana checkmating. Amma shi annabi Allah ya sallama mashi li yaghfira laka Allahu ma taqaddama fa min zambika wa ma ta'akhara. Wallahi ba wanda ke da wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wata martaba da wata falala manzon Allah ya tattara ta. Waja kuma annabi ya zo bi ayatin, da ayoyin da mahat suka shafe kulli qalatin, dukkan wani kila wa qala, dukkan wani kila wa qala, duk wani abu da ake shakku annabi sai da ya warware. In an tambaye annabi abu kan ya ba da ansa, sai Allah ya ba da ansa. Wa yasalunaka an Zulqarnain qul sa'atlu alaikum minhu. Suna tambaye ka akan Zulqarnain, kaka ce musu komai, ka ce musu zaka ba su labarin shi daki daki daki. Inna makkanna lahu fil ardi wa ataina min kulli shay'in. Mun ba shi mulki a bayan ƙasa, mun ba shi ikon haɗa komai. Zulƙarnain ya iya. An yi kaza, an yi kaza, an yi, sai da aka ba da kissar Zulƙarnain gaba ɗaya. Wani bai hude ya zo ya samu annabi, ya ce wallahi ko a tauran mu ba a faɗi kissar Zulƙarnain kamar yadda ka faɗa ba. Yadda ka faɗa ɗin nan duk akwai shi a Taura, kuma akwai ƙarin abin da ba a warware mana ba sai a wannan littafin naka.
So da haka manzon Allah sallallahu alaihi sallama waja'a, ya zo bi ayatin, da ayoyin da mahat sun shafi kulli qalatin, dukan wani kila wa qala. Manzon Allah da zuwan Alqur'ani shikenan, bi shar'ati kullu shara'i tun sahu. Zamu zo a gaba ko? Fa man shakka fihi, wanda diye shakka akan Alqur'ani, fa huwa hilfu dalalatin, yana bayan bata, yana da tarayya da bata. Wanda diye shakka Alqur'ani yayi tarayya da me? Da bata. Hilfu anan kaga ba ɗigo. To idan aka yi ɗigo yana nufin an saba kenan. Hilafu ko shine abin da aka yi saɓani. Wannan littafin na Ayatollah Ja'far Subhani ga Shal Insaf fi ma dama alaihi khilaf, akan abin da aka daɗe ana saɓani akai, hilaf kenan. To amma nan hilfu yana nufin watan yana bayan abu, yana bayan bata. Amma a larabcin yanzu ana nufin in kuka yi haɗin gwiwa da wasu, to sai a ce an yi kaza, kamar NATO, North Atlantic, wannan ƙungiyar da suka hada na yaƙi na duniya wanda duk suke North Atlantic gaba ɗaya. To ai NATO da larabci suna ce musu hilfin NATO, ma'ana haɗin gwiwar ƙasashen NATO. To nan malam yana nufin fa huwa hilfu dalalatin, duk wanda yayi shakka a Alƙur'ani, ba kawai saba ma Alƙur'ani ba, ba bin Alƙur'ani ba, kai shakka ma, to ka tabbatar kun haɗa ƙafa ɗaya, kun haɗa jiha ɗaya, kun shiga kwalba ɗaya da kai da bata. Afil haƙƙi shakkun, yanzu saboda Allah akwai wani neman gaskiya wanda zai sa mutum ya yi shakka akan gaskiya ba da alfi dilalatin, bayan an baka hujja 1000 akan abu ɗaya? Yanzu saboda Allah ka yi shakka akan wannan gaskiya? Baka da lafiya, sai ka zo likita ya gwada ka, ya ɗibi jininka, yana zuwa sai ya ce kana da ciwo iri kaza. A likita ban da shi, sai ya ce a baka da shi, kana kaza, kuma ka san kana yi, kana kaza, kana kaza, sai ya lissafo ma abu 1000. Yanzu dan kai ne sarki yan gaddama sai ka ce kai duk da haka baka yadda ba? Ai ba zai yiwu ba. So da aka afil haƙƙi shakkun ba da alfi dilalatin, bayan hujja 1000 da aka nuna maka, zaka iya shakka akan wannan gaskiyar na annabi? Ba ka da wannan, ba za ka taɓa iya shakka akan wannan ba. In dai saɓanin yaƙini ne, to ba za ka taɓa samun wannan ba bayan hujja 1000, nusarwa 1000 aka yi maka. Kaga yanzu abin da ke faruwa na 'yan siyasan ƙasarmu, Allah na ta nuna misali, amma hankalin mutane saboda son mulki, saboda ɗagawa, saboda jin haushin wasu ya sa idansu ya makance. Kowa na ganin in yana tare da jam'iyya mai mulki zai samu nasara. Kowa na ganin in yana da kuɗi zai samu nasara. Kowa na ganin in yana da kaza zai samu nasara. An manta da qulillahumma malikal mulki, ka gaya musu Allah shine wanda ke bada mulki. In za ka zo a 1950 daidai, ko da 52, ko da uku, ko da huɗu, ko da biyar, ka ce a Najeriya wani zai fito daga wani gari sunan shi Tafawa Balewa zai zo ya zama prime minister na Najeriya, Sardauna na nan, za a ce ma ba zai yiwu ba. Amma da yake Allah ya so Tafawa Balewan ya zama, Sardaunan da kanshi ya janyo Tafawa Balewa, ce ni arewa nake so na gina, kai je ka zama prime minister. 1900 a shekara ta 2000 da shekara ta 1998, Obasanjo na kurkuku, har ran da za a kashe shi ya sani. Aka yafe mai, aka fito da shi. Haɗuwarsu da Janar Gowon, ya ce mai yana mai murna zai zama shugaban ƙasa, sai ya dariya, ya ce wanda aka yanke hukuncin kisa aka sake shi yana murna zai koma ya ci gaba da rayuwar shi, yana ruwan shi da wani shugaban ƙasa? Ce kai aka tsayar, kai za ka yi takara. Bai da ko anini, an riga an karya shi a baya, aka yi packaging ɗin shi, aka ba shi duk abin da yake so, ya zo ya zama shugaban ƙasa. Daga gidan yari zuwa ina? Zuwa fadar shugaban ƙasa. In ba Allah ba zai haka? Wannan ba mulki bane Allah ya kawo? A lokacin waɗanda suka goyi bayan shi, suka ba shi kuɗin, suka mai komai, bayan ya yi shugabancin sun dawo suna so su yi, kuma Allah ya nuna iko ya hana su samu su yi. Saboda me? Iko Allah yake so ya nuna akan shi. Tsohon gwamnan jihar Kaduna, kan Abubakar Ɗangiwa Umar, aka hana Abiola shugabancin ƙasa. Shi kenan sai je samu Janar Babangida, ɗan kai da magana fa Abiola na ya kamata ku duba fa. Ku kuka ce ya fito takarar nan, kuka amince mushi, ya fito ya ci zaɓe. Dan me za a hana shi? Abinda kuke tsoro a gurin Abiola ba zai muku ba, amma in ba ku ba shugabancin nan ba, nan gaba za a yi wanda zai zo ku taimake shi ya samu, Kuma ya muku abin da kuke tsoron Abiolan zai muku, wanda ba zai muku ba shi ya muku wannan, kuma ku rasa yadda za ku yi da shi. Akwai wani baban mata da wani Alhaji Abdullahi Magoro, haka aka yi. Ya ce wallahi an hana Abiola shugabancin ƙasar nan saboda ana ƙin shi a matsayin Bayarabe, Allah in ya ringa ɗauko shugabanni daga Yarabawa, sai yan Arewa sun ce haka ya faru. Haka aka yi. Yanzu muna kallo Obasanjo ya shekara 8, yanzu ga Tinubu ya zo yana cikin shekara, watan gobe me zai, watan gobe April kenan ko watan jibi me zai kai shekara na uku yana mulki, kuma ya karya wanda ya so, ya ɗaura wanda ya so da me? Da ƙudurar Allah. So da haka ka ban mu Allah ikon shi kawai. Shekara ta 2013 da aka yi merging aka haɗu, Buhari ya fito takara 2003 a APP bai ci ba. Ya fito 2007 a ANPP bai ci ba. Ya fito 2011 a CPC bai ci ba. Sanda aka zo merger za a haɗu, duk waɗanda suka yi merger nan, Buhari ne the weakest, weak na mai rauni, shi ya fi rauni. Gwamnan shi ɗaya tak na CPC, Almakura, kuma jihar Nasarawa ma, wadda ba ta daga cikin jihohin da ake ganin mega state. ACN ta zo da jihar Lagos, ta zo da jihar Osun, ta zo da jihar Ondo, ta zo da jihar ina ne, ta zo da jihohi da yawa. New PDP sun zo da jihar Kano, sun zo da jihar Sokoto, sun zo da jihar ina ne, jihohi masu ƙarfi. ANPP ta zo da Yobe, ta zo da Borno, ta zo da Zamfara, ta zo da ina ne. Amma duka da yake Allah ya ce Buharin zai yi, waɗannan duka gaba ɗaya suna ji suna gani suka janyo Buharin, suka kashe mai kuɗi, aka mai duk abin da za a yi, ya zo ya zama shugaban ƙasa. To masu tunanin wani ke bada mulki ya kamata su yi reflecting akan wannan. In Allah ya so ya baka, zai baka. Na Rambaɗa wata waƙa yana cewa mutum ka hana ma abi ne, Allah in yi nufin baka, baka shi kai, baya jin shawarar kowa. Mutum ne zai iya cewa wanda da Allah ka bani kaza, ce naki. In ka matsa ya ce to kwata, dole ka haƙura. Shi ko Allah in yi nufin baka, baka yake yi, baya jin shawarar kowa. Wallahi ya kamata masu mulki su san Allah ke ba da mulki, ba dabararsa ta basu ba, ba kuɗinsu ya basu ba. Ya kamata san wannan. Kuma ya kamata mu almajirai da malamanmu ya zama duk wani mai mulki da za mu hudda da shi, ya zama za mu hudda da shi akan abu biyu: a gaya mai gaskiya, kuma don amfanar mutane, ba don kanmu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairun nasi man yanfa'un nasi, fiyayyen mutane wanda ke amfanar mutane. Kada mu tattana kanmu kanmu, an baka kaza, an maka kaza, to al'ummar ka me ta samu? An zo ana kashe al'ummar ka, kai dan ka rayu, me jin daɗin a ci? Ba jin daɗi a ci. Al'umma na cikin yunwa, na cikin tsanani, kai in baka samu wannan yunwan ko tsananin ya shafe ka ba, kana cikin jin daɗi? Za ka so ka ga yayarka ko gwaggwanka ko wata ta zo a rama a koɗa a jeme? Ai za ka so ka danganta da kyakkyawar kama. Akwai wata hira da na taɓa jin an yi, ba zan iya tuna wani lokaci ba. Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, ana zafin Izala, ana zafin fa, sai Malam Abubakar Gumi ce gobe ya zo ya raka shi raɗin suna gidan Janar Wushishi. Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya rawa baki ce, a raɗin suna kuma Malam Abubakar Gumi kuma? Ce to bare zai ga ikon Allah. Da safe zo suka tafi gidan Janar Wushishi za a yi raɗin suna. Aka yi raɗin suna aka ƙare. Ka san dai gurin raɗin suna, balle a ci gidan Janar Wushishi, yana Chief of Army Staff, shugaban sojojin Najeriya, ajin su ɗaya da Shagari, maroƙa ne, wane ne, duk aka gama wannan. Ana shigowa mota sai Malam Sheikh Sunusi Gumbi ya ce Malam Abubakar Gumi, ai shi Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun yana na a raye. Shi sanya na kawo misali da shi, akwai misalan da yawa, amma na kawo wannan domin shi Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigacikun yana nan a raye. Daga nan har Rigacikun minti 20 ne ya kai ka. Kuma na san yana jin karatun nan insha Allahu, in ma bai ji ba zai ji daga baya. Aka shigo mota cewa Malam Abubakar Gumi, akramaka Allahu, ni fa ka tashi kaina. Ya ce ban gane Hausa ka ba. Ya ce akramaka Allahu, muna can mu muna haƙilo raɗin suna biɗa ne, yau kuma ga ni ga ka mun zo gidan Janar Wushishi za a yi raɗin suna, an yi raɗin suna. Ni fa gaskiya na kasa gane wannan abu. Sai Malam Abubakar Gumi ya dariya, sai ya ce duk shekara Janar Wushishi yana ɗaukan mutane kaza soja sanadina, yana ɗaukan mutane kaza kwastam sanadina, yana ɗaukan mutane kaza 'yan sanda sanadina, yana kaza, yana kaza.
Idan ban zo na taho na yi wa ga bid'ar da kaka gani ba, waɗancan da ka samun abu sanadi na sun rasa. Ya ce to da ko su rasa, ina da damar da nika yi musu, gwamma in yi na roƙi Allah gafara. Kaga masu tunani kenan. Duk abin da za ka yi a matsayinka na almajiri, malami, to kai ƙoƙari ka yi abin da zai amfani al'umma. Kada ka yi abin da zai cutar da al'umma. In kai abin da zai cutar da al'umma, Allah zai dawo kanka. In dai kana maganan iya martaba, yanzu muna fa kan magana annabi ne, amma Allah ya ce wa annabi wa shawurhum fil amri, kai shawara da su a cikin al'amari. Amma sai Allah ya ce fa iza azamta fatawakkal. Kamun nan ma mu koma farkon aya, fa bi ma rahmatin min Allah, saboda rahamar Allah ne ka iya samun haɗin kan sahabbai, ka iya samun waɗanda suke da gaba jiƙaƙƙa, ka zo ka haɗa su a zauna a sahun sallah a haɗu. Saboda rahamar Allah ne. Da Allah bai so ba za ka samu wannan ba. Walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu, da ka zamanto mai zafin rai, mai fushi, mai kumburi, mai tumbatsa, mai ganin ya isa, wallahi da sun watse sun baka. Sabai fa aka ce da annabi na da wannan halin, da sun watse sun bashi, to ina ga kuma na yanzu? To sai Allah ya ce amma duk da haka ba za su watse din ba, fa'afu anhum, ka yafe musu. Me ake nufi afuwa? Kai in sun maka laifi, kai ka yafe musu. Manzon Allah sai na Rasulullahi, in sun maka ka musu afuwa, fa'afu anhum, ka yafe musu. Afuwa anan sai da ya ce ta tattara bashi, sun baka bashi, ka ba su bashi, ranan biya ba su biya ba, ka ce ka yafe, sun saba maka ai. Har shi wannan manzon Allah ka yake, duk in ya baka bashi zaka biya ranar Alhamis, ran Alhamis sai baka biya ba, ran Juma'a kuna haɗuwa abin da zai fara ce maka na yafe maka. Wani ya ce ya Rasulullahi, dan Allah ka yi haƙuri zan biya, wallahi sauri yasa na manta da kuɗin, suna cikin jaka a gida. Ya ce a'a, la aqulu laka illa kama qala Allahu li, ba zan ce maka komai sai kaman yanda Allah ya faɗa min. An banda Allah ya ce min me Allah ya ce? Afallahu an kalima. Saboda haka Allah ya ce min afallahu an kalima azanta lahu, ni ma wallahi afautu anka, na yafe maka. Manzon Allah kenan. Sai nabi sai Allah ya ce me? Wastaghfir lahum, ka neman musu gafara, ka neman musu gafara. Duk abin da wani yayi, kana da dama da za ka neman mushi sassauci, ka neman mushi sauƙi, ka neman mushi rahama. Kai magana kayan abinci ya arha, kai magana mai ya arha, kai magana kuɗin makaranta ya arha. Abin da za ka yi kenan. Amma wallahi dan wai kana shugaba, malami ko almajiri, kawai ka ja babban riga kai kaɗai ka sani a baka, kana yawo da abaya kaman kyankyaso ko ina, wala aikin banza ne. Ka yi abin da za ka amfani al'umma. Wata rakna alaihi fil akhirina nan da ake magana yanzu, ka kalli Malam Abubakar Gumi, shekarar shi 33 da rasuwa, da huɗu, 92 ya rasu, shekarar 34. Amma da yawa in kana magana Izala, a ɗauka ma yana nan a raye yanzu, ka ɗauka shi ya kafa Izala, kuma zuwa aka kawo mai suna aka yi, yayi gyara aka yi, baya limancin Juma'a, tafsirin nan da karatu da yake na Sultan Bello da shi yake. Ana zafin Izala, amma Malam Abubakar Gumi zai a karanta salatin tuna jina a karatun shi, amma har yau sunan shi yana nan, sunan shi bai kasa ba. Saboda me? Ya shuka alhairi. Malamai da almajirai yan uwana su san in kana kusa da mai mulki, kana kusa da mai shugabanci, ka gaya mai gaskiya, ka amfani mutane. In yaki kuma ka rabu da shi kowaye. Daga lokacin da ka ba shi shawara yaki, yanke shi ka ƙyale shi. Duk abin da zai biyo baya daɗe bai biyo baya ba. In ka ba shugaba shawara ta alheri tsakaninka da Allah ya ki ɗauka, ka rabu da shi ka ƙyale shi, ba abin da zai iya maka wallahi. Inda almajirai na haka, wallahi da ba a samu matsaloli da yawa ba. Malam Bakar Gumi yana shiga ofishin Sardauna ya gaya mai shawara yayi, yana shiga ofishin Gawan ya gaya mai shawara, yana shiga ofishin Shagari ajinsu ɗaya ya gaya mai shawara. Balle sai Babangida da ya ba su shekara 10 na shekara kusan 20. Malam Bakar Gumi na ganin 1920 aka haife shi ko 22, sai Janar Babangida 1939 ko 40. Kaga ya ba su shekara wurin 20, yana ma da aure sanda su aka haife su, ya isa ya haife su. Shawara ya ba su.
Kana almajiri, in zaka ba da shawara ba ɗauka ba, wallahi kowaye yanke shi ka watsar da shi, ba abin da ya isa maka. Wallan yusibana illa kawai ka tsaya a gurin Allah. In ka tsaya a gurin Allah, Allah ba za ka yi da na sani ba. Allah ya datar da mu. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana kisar annabi domin ya zamanto darasi ne a gurin mu mai koyi akai. Malam yake cewa taqaddama ha zikirun madaddahar yuqra uko. Wannan ambato da Allah maɗaukakin sarki yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi sallama, ai zikirin ambato taqaddama ha ya gabaci wannan, madaddahar tsawon zamani, yuqra ana karantawa. Wasu su ce alqur'ani ya wasu littafai sun gabaci alqur'ani, duk tsawon zamani ana karanta alqur'ani. Wasu su ce a'a, ba alqur'ani ba ne, ana nufin shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an ambace shi a littafan baya har tsawon zamani ana karanta, ba za a daina karantawa ba. Ba ma manzan Allah ba, hatta a imamai guda 12 alma'asumiyin akwai su a Bible an faɗa. Allah ya kai mu ranar Gadir da rai da lafiya, insha Allah zan kawo ayoyin da Bible suka yi magana akan imamai 12 da za su zo bayan manzan Allah, ba ma wai manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Litasisihi, shi manzan Allah, Allah ya mishi wata irin baiwa. Bai wannan da ya mishi fauƙal hususu, tana sama da duk wani abu da aka keɓanci wani abu. Muziyatun, wannan ya zama ɗabi'a ne, hali ne, kyauta ce da aka ba annabi shi kaɗai, muziyarsa ce kawai. Sahabban annabi ne fa, amma sai Allah ya bashi abu sai ya ce halisatan laka min dunil sahabbai fa, wannan kai kaɗai muka ma, banda sauran muminai. Daga cikin wannan hususiyan aka ce manzon Allah kada wani ya auri matan shi bayan shi. Da a ƙasar Hausa ba auren matan sarki, amma sai ya dawo yanzu da sarki zai rabu da matar shi da safe, wani shaidanin ma da iddata da yamma sai ya aure ta dan ai ta rikici. Ya san kuma ba ai ba, amma zai dan ya ba sarki mai haushi. To ya kamata mutum ya san manzon Allah idan ana dara, in ji Bahaushe, fidda uwa ake. Shi manzon Allah is unmatchable, ba abinda zaka kwatanta shi da annabi. Litahsisihi, falala da baiwa da Allah yake banci annabi, hususiyar annabi fauqal hususi, a saman kowace hususiya, maziyatun, hali ne, ɗabi'a ne na annabi ne, shi kaɗai ke da wannan. Sanatu, sannan wannan kismatun azaliyatun, azaliyatun daɗaɗɗen abu, sanatu ta karkata, ta gabaci wannan, ilaiha zuwa ga wannan hususiya ɗin, kismatun na wani rabo da Allah ya yi. Ma'ana tuntuni an yanki wannan hususiyan an ba annabi, babu wanda zai samu wannan. An gane sanatu anan yana nufin karkata. Yawa, azaliyatun daɗaɗɗen abu, watan daɗaɗɗen abu ne Allah ya karkatar da hususiyar annabi tuntuni ba wanda aka ba irin wannan sallallahu alaihi wa sallama. Makanatuhu, matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, fil mursalina, a cikin manzanni. Ba fa ana magana fil anbiya'i ba, ba ana nufin wai fil nasi ba, ba ana nufin wai fil sakalaini ba ko fil arabi ba, a'a, a manzanni tukuna ma. To shi manzan Allah makanatahu, wurin zaman shi, fawqal fil mursalina, a mazaunin annabawa, aliyatan madaukakiya ce. Duk wani wanda ka sani, kowaye, ban cire ma ba, ba ma'aikatar da wani bai taba zama ba kamun wannan ya zo. Ko akwai jihar da wani gwamna bai taba zama ba yanzu a Najeriya kamun wannan gwamnan ya zo? Shugaban ƙasa nawa aka yi kamun na yanzu? Kusan 20 aka yi. Saboda haka duk inda kake gani wani ya zauna kamun kai, ko kai abin kware ko kai zaka ba gurin wallahi. Yadda ka san kujerar aski, kana zaune a kai tana ta juya ka, ana liliya ma kai, ana kaza ana kaza, mutum bakwai suna baya, ana gama ma ka tashi aka kaɓe ma, kana fita wani zai hau. Ƙarshen ta ma kila baka da cajin waya, ka dan sa cajin waya zaka dan zauna, kana gani ka koma gefe wani ya hau kai. Wallahi ayi abin alheri, a saurari me mutane suke so, a yi wa mutane abin da ya kamata. In ba haka ba, Allah ya sauke. Makanatu, matsayin manzon Allah, fil mursalina, a cikin manzanni, aliyatun madaukakiya ce. Inaratuhu, haske na hasken wutar da annabi ya kunna, wuta ta haske. Inara anan ana nufin nurihi, hasken annabi sallallahu alaihi sallama. Ai malamu da ana cewa bare bari, ai daga nan ne aka samu asalin sunan ko? Shi wancan wanda ya fara zama shehun Borno lokacin ana daular Kanem Borno, ai kabilar ta samu suna daga annuri ne. Shine wani bawa ne aka turo ya zo ganin wannan sarkin.
Ka gan shi da kyau, ka zo ka gaya min, ina so zan ba shi kyautar 'yata, zan haɗa su aure da 'yata. Shine da ya zo ya ga sarkin, ya gan shi, sai ya koma yana ba da labari, ya gaya ma wancan sarkin na Songhai, ya ce ai ra'aituhu kan nuri, na gan shi kai ka ce hasken wata ne, sarki ne mai kyau mai waye, na son ya nuna tsananin kyan shi. Sai ana kiran wannan ƙabila Kanuri, Kanuri kamar haske haka ya gan shi. Daga nan sunan Kanurin ya zo. An gana wasu ai yawwa, ai kaman yaran ku ne Malam Muhammadu, Bura shi ma da Larabci ne, daga bur'u ne na warkewa. Wannan yankin naku duk wanda ai yanki ne naku da yake akwai dajijjika, akwai duwatsu, akwai kada ma dai a da, ban san yanzu ba, ai tana da daraja a garin Biyu sosai sosai ko akwai rafukan da suke ciki ma na kada, in ba wani dalili ba ma ba za su je su cutar da wani ba. To duk wanda yake da wani lalura na kibiya ta cake shi ko wani abu na dafi, to sai a ce a je gurin. Ai waɗannan mutanen bur'u ne, ma'ana waraka kawai, da kaje yanzu ka warke, babur kenan. Su ne bura'ai, daga bur aka samu buraɗin. Daular Larabawa ne, duk daula ce wadda ta Egypt ta zo hannan daular ƙasar Misira ta wancan lokacin. So da haka shi manzan Allah inaratu, hasken manzan Allah, hissan a zahiri in ka gani, wa akalan ko a hankali, jaliyatun, wallahi madaukakiya ce. Su sahabbai da suka gani sun san baiwa annabi madaukakiya ce. Mu da kuma a akalan a hankalce ne yanzu muke karantawa, wallahi mun san baiwa annabi wallahi madaukakiya ce. Dan ba da madaukakiya bace da yanzu ba ta. An yi sarakuna ɗari nawa bayan manzan Allah, dubu nawa, ba labarin su, wasu ƙasashen ma ba su. Amma annabi kullun ƙara samun masoya yake, sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi sallama, ina rutuwa cikin manzon Allah, hissan a hankali wa hissan a gani, wa akalan da hankali, jaliyatu madaukakiya ne. Falallahu ham yastauli, babu wata ɗimuwa da za ta yi nasara a kanmu ta sa mu rabu da annabi ko mu ce mun ƙyale tunanin annabi ya fi kowa. Wala shakku, babu wata shakka yudra'u da ta isa ta faru a gare mu wai mu ci a'a abin da annabi ya faɗa ba zai tabbata ba. Duk abin da annabi muka ji ya faɗa, wallahi mun san zai tabbata. Ba ma manzon Allah ba, kamar yadda na faɗa, akwai waɗanda za su faɗa ba kuma ga ya tabbata, babu yanda ka iya. Wata waƙa Shata yake cewa ka gargaɗi mai gina ramin mugunta. Ya ce shi dai mai gina ramin mugunta, in dai zai gina ramin mugunta, to ka kina shi daidai tsawonka, don watakil kai ne za ka faɗa. Ya ce to ku gargaɗi mai gina ramin mugunta. Sannan Nasiru El-Rufa'i ke gwamnan Kaduna, sai ya manta shi wada ne, bai da tsawo, ya ta gina ramin mugunta, ya ta ginawa, ya ramin mugunta tsawon falwaya 10. Yanzu ya faɗa tsalle 1000 ya kasa fitowa, saboda ya gina ramin mugunta. Da a lokacin ramin alheri ya gina, to da Allah zai taimake shi a halin da yake ciki. Jiya ina kallo a TV, matar shi ta zo za ta shiga kotu bayan an shiga da shi. Wallahi jami'an tsaro suka rufe, har da kwaduwa ma aka kukkulle ƙofa ma, aka ko kallanta ma basi ba. Matar shi, matar Nasiru. Kai yanzu 1900 shekara ta 2016, 17, 18, 19, 21 da biyu, ka isa ka matar Nasiru haka? Ai baka isa ba. Amma shi ai yawo matar wani haka. Matan Malam Ibrahim Zakzaki ba ta da laifin komai, laifin ta kawai tana auren Malam Ibrahim Zakzaki. Ko tana da wani laifi? Ba ita ce Malam Zakzakin ba. Aka kashe mata yaya, aka harbe ta, aka kama ta, aka kulle shekara 7. Kuma ya ce wallahi inda yana gwamna ana sakin malam zai sa a sake kama shi. Har ita ba ta iya tafiya. Debris yana mahaifanta, kakkaɓin harsashi aka yadda a cire mata. To yau gashi abin ya zo kan shi. Wallahi duk abin da za ka yi, kaka gina ramin mugunta. Kuma mu ba ma farin ciki da abin da ake mushi, wallahi ba ma farin ciki. Mu in ka yi zalunci, muna fatan Allah ya saka mana akan zaluncin da kai, amma ba za mu goyi bayan kuma kai a zalunce ka ba. A mu ba mu goyon bayan wannan, ba ma tare da azalimi, ba ma goyon bayan zalunci. Amma in kai zalunci, to muna fatan Allah ya nuna mana sanda kai zaluncin nan sakayya ta zo a kai. Ba ma fatan ciwo ga kowa, waraka muke fata ga kowa. Ba ma fatan talauci ga kowa, wadata muke fata ga kowa. Ba ma fatan wani ya zalunci wani, kuɓuta daga zalunci muke fata ga kowa. Mu abokin faɗan mu shine azalimin. Sannan muke faɗa an kori ma'aikata ba bisa ƙa'ida ba, wasu na jin haushin mu. An rushe mutane gidaje ba bisa ƙa'ida ba, wasu na jin haushin mu.
An yi kaza ba bisa ka'ida ba, wasu na jin haushin mu. To yanzu wanda suka ziga shi aka yi wannan, dan Allah wanda ya je taimake shi mana. Akwai wanda ya sai je? Ba ruwan wani da shi ma. Ya taimaki wasu da yawa, amma wallahi a cikin su kakaf babu wanda kake gani yana leƙa ma kusa da shi in ba mutum ɗaya ba, Alhaji Bashir Sa'idu. Shi kaɗai ne ya zama ɗan halal ɗin da ya ƙi yadda ya guji Nasirin, ya yadda in ma mutuwa za a mutu har da shi. Daidai ku suke da irin wannan. Yawancin masoyan nashi sun koma sun yi lamfa, sun yi shiru kaman ba su. Amma wancan lokacin su ne masu a kamawa ne, a yi mawa kaza, a yi mawa kaza. Yanzu yana neman ƙarfafa gwiwa, amma wallahi da sun gudu sun ƙyale shi. To wallahi wannan darasi ne ga duk wanda ke ganin yana da mulki ko yana da wani iko. Wallahi in kai ne yau, in ji Bahaushe, ba kai ne gobe ba. Allah ya datar da mu. So da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama falalam yasallu wala shukru dara'u fakan fasidun. Malam ya ce ai da yawa mutumin banza a da yakan waye gari bihi dan albarka annabi, wa huwa salihun, ya zama mutumin ƙwarai. Albarkar annabi, mutumin banza sai ya zama mutumin ƙwarai. Yanzu da muke magana, satin da ya wuce akan basussuka da ake ciwo wa ƙasashe, musamman irin Najeriya, mai yayi tsada, a ce maka a IMF ta ce ai kaza, World Bank ya ce ai kaza, duk abin da za a matsa ma al'umma, a tsananta, a cutar da mu. Akwai wani bature, Michael Heck. Akwai wanda ya gwamnan babban bankin duniya, World Bank, ana kiran shi Robert McNamara sunan shi, Robert McNamara. Ya ce ƙasashen da na Afirka dole mu dankwafe su da ƙarfi da yaji, dole mu sa musu yunwa, dole mu ɗauki duk wani mataki da za mu durƙusar da ƙasashen Afirka ya zama ba su ci gaba ba. Abin da ya kira da Turanci draconian measures. Duk wani abu na rashin imani, ke ƙasasshiyar zuciya za mu musu. Sai shi wannan Michael ya ce, a to wai ƙasashen Afirka nan me yasa kuke yin su? Sun riƙe addini da kyau. To wani addini ne kuka fi tsoro Afirka? Musulunci. Ya ce to zai je binciki musulunci. Ya je ya bincika, ya bincika, sai ya rubuta littafi na mutum 100 wanda a duniya ba a taɓa irinsu ba. Na ɗaya daga cikin mutanen nan shine manzon Allah. Ya ce wallahi duk rikicin da ake a duniya yanzu, da annabi zai dawo a kawo mai matsalolin duniya kaf, a haɗa mai kofin ti ɗaya da ganyen Lipton ɗaya, kan ya gama sha ya warware matsalolin duniya. Fakan fasidun adhabihi wa huwa salihun. Wanda yake fasidun zai wayi gari yana cikin salihan bayi, ma'ana zuciyar shi ta gyaru saboda albarka annabi. Wa kan baɗilun, da yawa maɓarnaci, wallabihi zai juya saboda annabi, wa huwa ba'ihun, yana wanda kanshi ya faɗi nan, jiki ya faɗi nan, ma'ana ya yi taurin kai, ya ce sai ya yaƙi annabi, ya haɗu da baradan annabi. Wa bi saifi adal badr man kana ajrama. Rasulun, shi manzon Allah annabi ne, li asrarul munafiki, ga dukkan wani kulle kulle na munafukai, fadihun, yana tona shi. Munafukai je su gama kulle kullen da sun zo, sai Allah ya tona mushi. Iza ja'aka almunafiquna qalu, kaga Allah ya gaya mai in munafukai zo ga abin da suke cewa, amma gashi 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 Allah ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce walau na sha'u la'araina kan ko da mun so da mun nuna maka su da wane da wane da wane, amma yanzu kamun akai ga haka, wala ta'rifannahum wala araftum fi lahanil qawli, ko zaka gane su da mi lahanil qawli, maganganun da suke nuna masu rauni ne a zuciyarsu. So da an gaya manzon Allah wannan sallallahu alaihi wasallama. So da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda yake tona duk wani asiri na munafikai. A bana huda, manzon Allah shine wanda ya bayyana huda, ya bayyana shiriya, ya zo da shiriya ya bayyana ta. Fal haqqu, sai zama gaskiya, ablaju, ta bayyana, wadihun, ta fi rana bayyana, saboda annabi ya zo da gaskiya kuma ya bayyana gaskiya. Wasanar wara, annabi ya jagoranci halitta gaba ɗaya zuwa ga mai, zuwa ga nasara. Fal aishu, sai rayuwa ta zamanto hulwun mai daɗi, muhannaqun, abun farin ciki. Amma da ba haka ba ne. Kamun manzon Allah ya zo, in mace mijinta ya rasu, ba za ta ƙara wanka ba, ba za ta ƙara tsefa kanta ko ta wanke ba, sai ran da aka kamo tsadda da ranta, aka buɗe cinyoyinta, a gaban al'aurarta a sa tsuntsun, warin wannan al'aurar nata tsuntsun ya musu, a ce to yanzu ta gumu da kyau, to yanzu ta gama ta kaba. Annabi zai ce a Allah ya ce ga yadda za a yi ta kaba, ta yi wanka, ta yi wanki, ta yi duk abin da ya kamata, amma kar ta kwalliya.
An san kwalliya daban, an san tsafta daban. To kaga manzon Allah wasanal wara, ya jagoranci halitta, sai ya zamana cewa shi manzon Allah fal aisha mai da rayuwa huluwin abin daɗi, muhandawan abin farin ciki. Allah ya datar da mu. Abin da muka daidai a karatu mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabiyyi, ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim.